Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Maraici, wanda marubuciya Zainab Nasir Sarki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ka gan ni nan? Na fi 5 years ina wannan sana'a amma ban taɓa sanin abin da ake da matan ba. Wannan shi ne tsarin, in kana da sha'awar yi sai na kai ka. Shiru Kamal ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce ka bari zan yi tunani. Bayan kwana 2 da faruwar hakan, Kamal ya samu abokinsa tare da sanar da shi cewar ya amince da hakan. Nan ya umarce shi da faɗin ka shirya da yamma zan zo sai na kai ka wajen oganmu ku gana. Nan Kamal ya yi masa godiya sannan suka rabu. Yamma na yi kamar yadda suka tsara, Kamal ya shirya cikin ƙananun kaya ya kira abokinsa a waya tare da faɗa masa cewar ya shirya ma shi yake jira. Bai ɗau wani lokaci ba ya bayyana a gidan Kamal ɗin, nan suka shiga mota. Jamil ne ya ja motar. Shi dai Kamal ya yi zaune ya ma kasa magana sai kalle-kalle yake. Shi ma Jamil ɗin tun da ya fara driving bai yi magana ba. Ba su ɗau lokaci ba suka isa wani ɗan ƙaramin cafe. Ga mamakinsa ya juyo ya kalli Jamil. Gani ya fita daga cikin motar sannan ya masa izinin ya fito su tafi. Haka ya buɗe murfin motar ya bi shi a baya zuwa cikin wurin. Suna shiga ciki suka fara gaisawa da mutane, shi dai Kamal bin Jamil yake duk da hanyar da ya yi. Cikin elevator suka shiga ta yi ƙasa da su sannan suka yi kan underground. Suna fitowa suka bi wani ɗan ƙaramin corridor. Ko'ina suka gifta security ne. Nan suka ƙarasa jikin wani gini, wata ƙatuwar ƙofa ce amma a kulle take. Ɗan yatsansa Jamil ya sanya abin ya yi scan kafin ya buɗe ƙofar. Wani ƙaton falo suka shiga, komai na cikin falon red and black ne. Zama suka yi kan ɗaya daga cikin kujerun suna jiran kira daga cikin wani ɗaki mai jar ƙofa. Shi dai Kamal babu abin da yake in ba kalle-kalle ba don ganin shi yake kamar ɗan ƙauye. Ba su jima ba wata budurwa 'yar China ta sha jan riga wadda ita da babu duk ɗaya suke, sai kallonta Kamal take, shi ma ɗin ita yake kallo. Cikin harshen Turanci ta ce da Jamil ana kiransa. Miƙewa suka shi da Kamal suka nufi wannan ɗakin. A hankali Jamil ya tura ƙofar. Komai na cikin ɗakin white ne, can saman wata kujera suka hango wani ɗan dattijon mutum sanye da suit yana shan wine cikin wani kofi mai kyau. Juyowa ya tare da yi masu Kamal nuni da gurin da za su zauna, ba musu suka matso don zama. Bayan wasu ‘yan lokuta wannan dattijon mai suna Lion ya kalli Kamal cikin harshen Turanci ya ce da shi, wannan ne baƙon namu?" Murmushi Kamal ke yi. Hannu Kamal ya miƙa wa Lion suka ƙara gaisawa, bayan sun gaisa Lion ya yi gyaran murya. Sannan ya fara magana cikin Turanci kamar haka, Kamal shi ne sunanka, kuma kana da suna mai daɗi. Shi dai Kamal murmushi kawai yake iyawa. Bayan haka ina fatan Jamil ya yi maka bayanin yadda abin namu yake. Eh, ya yi min amma ina da buƙatar sani sosai. Ok, babu matsala. Daman muna son ka dinga samo mana mata amma budurwa muke so. Kowacce guda ka kawo za mu ba ka kuɗi masu yawa. Amma rule na wannan sana'a ba a soyayya kuma babu tausayi ba cin amana kuma babu fita. Idan ka amince za mu ba da sunanka wa abin bautarmu. Nan Kamal ya yi shiru na wasu ‘yan lokuta kafin ya ce ya amince. Sosai Lion da Jamil suka ji daɗin hakan. Tun daga wannan rana Kamal ya tashi tsaye don neman matan da zai dinga kawo wa Lion. Nan ya samu dabara ya sa kuɗi ya yi aure. Daga nan sai ya ɗauki matar ya gudu. Wannan shi ne ya zama sana'ar Kamal. Cikin ‘yan lokuta kaɗan ya zama mai arziki sosai, duk abin da yake buƙata yana samu. Don yanzu gani yake ya fi kowa. Ya taka wanda ya ga dama ya yi abin da yake so. Haka rayuwar Kamal ta ci gaba cikin wannan sana'a. Bayan wasu ‘yan watanni Kamal ya shigo garin Kebbi don ziyarar wani friend ɗinsa da suka yi makaranta tare da shi. Ranar da ya shigo garin idonsa ya sauka a kan Safna, tun daga lokacin yake murna da kamun da ya yi.
Har zuwa wannan time ɗin da ya furta mata abin da ke cikin zuciyarsa. Bayan ƙarya yake. Wannan kenan. Tun bayan wayarta da Kamal take ta jin farin ciki har lokacin da Abba ya kiraye ta don gyara ɗakinsu. Bayan ta gama gyaran har ta kai bakin ƙofa za ta fita, Safna, Rahama ta kira sunanta. Cak ta tsaya ba tare da ta juyo ba. Dama haƙuri zan baki, don Allah ki yafe mini, sharrin shaiɗan ne. Amma insha Allahu hakan ba zai sake faruwa ba. Murmushi ta ba tare da ta juyo ba ta ce Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Ta buɗe ƙofar ta fita ba tare da ta ji me za ta faɗa ba. Ita ma kujera ta samu ta zauna tare da murmushi, yarinya kenan. Dama ta yi haka ne don ta ja ta a jikinta ta samu nasara a kansu, ita da Shahida. Tana komawa ɗakinsu ta nufa don kuma duba wayarta ko Kamal ya kira. Kusan miss call 5 ta gani. Nan fuskarta ta canza saboda bata ji daɗin hakan ba. Da baya ta koma bakin gado ta zauna tana kallon wayar. Wani kiran ne ya kuma shigowa cikin wayar, da sauri ta ɗaga tare da karawa a cikin kunnenta. Sallamar ma kasawa ta yi saboda tsananin farin ciki. Daga can ɗaya ɓangaren ya ce, ina kika shiga tun ɗazun ina ta kiran ki? Murmushi ta saki mai sauti tare da rufe idanunta, a hankali ta furta, wallahi ina ɗan wani aiki ne, ba ta kusa da ni ne. Ok, ba komai, amma baby please ina son ganin ki. To ba komai, da yamma sai ka zo mu haɗu a inda na faɗa maka. To my soul, sai na zo. Me kike son na kawo miki? Duk abin da ka ga ya dace da ni. Shi kenan, ki huta lafiya, sai na zo ɗin. Sannan suka yi sallama. Wani irin tsalle ta daka a cikin ɗakin tare da faɗawa kan gado, shiru tai tana kallon wayar. Har kallon farin ciki ta yi don rabonta da kasancewa irin wannan yanayi har ta manta. Har ƙwallon farin ciki ta yi don rabonta da kasancewa irin wannan yanayin ma har ta manta. Lallai ne Hausawa na cewa komai lokaci ne, yanzu ga shi nan za ta auri wanda ranta yake so, kuma shi ma yana son ta, kuma ta san Kamal zai kula da ita sosai. Sosai tana jin son Kamal cikin zuciyarta. Burinta shi ne ya kasance ko da yaushe tare da ita. To amma wa za ta tunkara da wannan maganar yanzu ta ce ga wanda take so? Amma ai akwai sauran lokaci. Ƙarfe 6:45 na yamma, daidai wannan lokacin Kamal ya yi fakin motarsa inda suka yi da Safna za su haɗu. Yana cikin motar ya ɗauki wayarsa ya kira ta tare da faɗin ga shi nan ya zo. Tana idar da sallar magrib ta ɗan yi light makeup, ta yi kyau sosai, ta sanya hijab ɗinta sannan ta fita. Tana raɓewa don kar wani ya ganta. Har ta samu ta fice daga gidan, sai faman sauri take har ta ƙarasa wajen. Daga can nesa kaɗan ta hango motar tasa, don ba ma kalar ta jiya ba ce, amma ko ba a faɗa ba ta san shi ne a cikinta. Canza tafiyar ta yi daga saurin da take. Da yake wajen da haske yana hango ta ya fito daga cikin motar ya tsaya yana ƙare mata kallo. Kanta a ƙasa tana murmushi har ta ƙarasa wajensa. A hankali ta gaida shi cikin muryarta mai sanyi. Murmushi ya kafin ya amsa ya ce, ya gidan? Ya kike? Lafiya ƙalau wallahi. Dama haka nake buƙata, ki shigo mana cikin motar. A'a, ka bar shi kawai, ai ba daɗewa zan yi ba, kawai dama don mu gaisa ne. To shi kenan, ni ma bara na fito tunda ke ma kina wajen. Ƙarasa fitowa ya daga cikin motar ya ƙullo ƙofar sannan ya jingina jikinsa jikin motar tare da haɗe hannayensa yana kallon ta. Ita kuwa duk kunyarsa take ji don wani irin mayen kallo da yake mata. Nan suka ci gaba da hirarsu ta masoya, sun jima suna hira don Safna an yi ji love kamar me. Ta ma manta da wani gida, hannunsa ya sanya cikin aljihunsa tare da fito da wani ɗan ƙaramin abu. Hannunta ya kamo, nan ta ji tsigar jikinta ta tashi ga kuma tsoron da ta ji. Da sauri ta ɗaga kanta tana kallonsa, shi ma kallon nata yake da murmushi a fuskarsa. Ɗan yatsanta ya kama tare da zura mata ɗan ƙaramin zobe na gold mai kyau da tsada sannan ya kissing hannun nata. Rufe idonta ta yi sai da ya ambaci sunanta sannan ta buɗe idon nata. Tare da kallon gefe, still hannunta na riƙe da nashi. Da sauri ta wuce hannunta ganin wanda ke tsaye yana kallon su. Ganin halin da ta shiga lokaci ɗaya ta canza kamar ta ga mutuwarta. Safiya ce tsaye tana kallon su. Kafin ta juya ta yi hanyar gida ba tare da ta ce mata komai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ta ambatawa tare da rufe hannu kamar mai jin yaji. Shi kenan na mutu yau. Ina zan sa kaina? Nan ta durƙusa ta fashe mai da wani irin kuka, shi ma durƙusawa ya tare da kamo ta.
Da sauri ta janye jikinta daga nashi tana kukanta, ya isa Safna, please. I'm sorry, ki tsaya ki min bayani, ba na son ganin ki cikin irin wannan halin. Shi kenan wallahi yau kashe ni za su yi.
Enough mana, waye zai kashe ki? Ki kwantar da hankalinki don Allah. Wallahi ba ni babu kwanciyar hankali. Na tafi sai da safe. Ta faɗa tare da yin da saurin barin gurin tana tafiya tana kuka. Har ta ɓace mai da gani. Kafaɗun shi ya ɗaga alamun ko a jikinsa, shi dai burinsa ya same su. Ga wata star ɗin ma da ya gani yanzu. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi, yanzu me Safiya za ta je ta faɗa masu Umma? Ta san yau kashinta ya bushe. Haka tana raɓe-raɓe ta shiga cikin gidan, ba ta tarar da kowa cikin tsakar gidan ba. Don haka ta yi maza ta shige cikin ɗakin, gabanta na ta faman faɗuwa. Ba ta tsaya ko'ina ba sai can ƙuryar ɗakin, Safiya na ciki tana canza kaya. Tsayawa ta yi tare da duƙar da kanta ƙasa, hawaye na zuba. A hankali ta zame ta durƙusa gabanta tare da ƙara fashewa da wani sabon kukan. Cikin karkarwar murya take magana, don Allah don Annabi ya Safiya ki min rai, don Allah kar ki faɗa wa kowa, don Allah. Banza ta yi da ita, ta gama abin da za ta yi ta haye gado ba tare da ta ce ƙala ba. Ta juya mata baya ta ja blanket ta rufe idanunta. Lallai ma yarinyar nan. To ina ma take zuwa da za ta samo irin wannan saurayin haɗaɗɗe ga kuɗi. Wato ni da na je sintiri nan da nan, ni da na je sintiri ban samu saurayi kamar nata ba. Shi kenan kuwa ba komai, wallahi ko ta wane hali sai ta ƙwace shi kuma dole ya aure ta. Murmushi ta ci gaba da yi tana jin kukan Safna amma ta yi banza da ita. Ita kuwa Safna tana tsugune a ƙasa tana ta faman kuka tana magiya wa Safiya amma ta yi banza da ita. Har ta fara jin bacci a nan amma ba ta tashi ba don tsabar tsoro. Har kusan ƙarfe 2 tana nan tana gyangyaɗi, ita kuwa Safiya ta ma manta da wata Safna. Baccinta take ta faman shara. Haka ta miƙe ƙafar da duk ta yi tsami ta koma ta kwanta amma sam ta kasa baccin. Sai da ta jima tana tunane-tunane sannan bacci ɓarawo ya sace ta. Ko da suka tashi da safe, kowacce shirinta ta yi na makaranta suka tafi. Hakan ya yi matuƙar ba wa Safna mamaki don ganin ba ta gaya wa kowa ba. Har aka sauke suka shiga class. Husna ta ji daɗin ganin ƙawar tata, ganin duk jikinta ya yi sanyi ya sanya ta dafa ta. Tare da faɗin, lafiya kike kuwa Safna? Murmushi ta ƙwaƙulo tare da faɗin, eh lafiya ta ƙalau. Amma na gan ki haka, please ki faɗa min mana. Kar ki ɓoye min komai ƙawata. Nan idonta ya kai kan wannan zoben na hannunta, wow, wannan haɗaɗɗen zoben fa muga. Ta kamo hannun nata tana gani, gaskiya ya yi kyau Safna, ko dai mun yi siriki ne. Murmushi ta yi tare da kai mata dukan wasa ta ce, uban siriki kuka yi. Ga alama nan an sa miki zoben ƙauna. Wallahi kam, wallahi wani haɗaɗɗen saurayi muka haɗu da shi. Ke komai ya haɗa wallahi Husi. Ko ke sai ya burge ki, tashin farko irin wayarki ya bani kuma yake kira na a ciki.
Idanunta ta zaro tare da faɗin, don Allah, wallahi kuma, wallahi kuma. Jiya kuma da ya zo ya bani wannan, ta nuna mata zoben. Gaskiya tawan, amma kina ganin ba macuci ba ne ko ɗan yaudarar nan?
Allah masani, amma Hausawa na cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ni dai ban ga wani abu marar kyau ba. Alhamdulillah, dama haka muke so, Allah Ubangiji ya bar ku tare ya sanya shi ne mijin aurenki ya sa muku albarka cikin wannan al'amari. Murmushi ta kuma mata tare da rungume ta tana mata godiya. A kwana a tashi babu wuya gurin Allah, yau ne su Safna za su fara jarabawarsu na WAEC. Soyayya mai ƙarfi ta kuma ƙulluwa tsakanin Kamal da Safna. Sannan wahalar da take sha ba laifi ta ɗan ragu kuma ga shi sun jone da Rahama. Har abinci suke ci tare, haka ɓangaren Shahida tana zuwa duba ta da kuma kawo mata abubuwa da dama. Ɗaya ɓangaren kuwa Safiya da Kamal suna shan soyayya ba tare da kowa ya sani ba. Sun yi alƙawarin aure kuma har ta sanar da ummanta za a sanya rana bayan sun gama jarabawa. Bayan zazzafan son da Safna ke yi masa kamar za ta mutu. Wednesday, yau ba su da paper don haka suna gida. Bayan Safna ta gama abin da za ta yi, ta nufi ɓangaren Anty Rahama, tana shiga ba ta same ta a falon ba. Don haka ta fara aikin da za ta yi, sai da ta gama tas sannan ta nufi ɗakin antin tata.
Da sallama ta shiga ɗakin, ganin ta kwance cikin bargo ta lulluɓe. Da sauri ta ƙaraso wajenta tare da taɓa ta, "Anty, ba ki da lafiya ne?" "Wallahi tun da na tashi da safe kaina ke min ciwo." "Ayya, kuma ba ki kira yaya a waya ba? Ai da kin je asibiti." "Wallahi kuwa. Duba cikin wancan wardrobe ɗin ko ina da sauran magani na." Da sauri ta ɗauko mata maganin da ta ce ta ɗauko mata, ta kuma ɗauko mata ruwan. Da kanta ta ba ta maganin ta sha tana ta mata sannu, ita ma godiya take mata, sannan ta miƙe suka dawo falo. Abinci Safna ta zubo mata suka zauna suna ci suna ɗan taɓa hira lokaci-lokaci. Har suka gama sannan ta ɗauke kwanukan ta dawo. Zama ta yi kan kujera tana mata sannu, "Yauwa Safna, kin ji da na sha maganin har na ji ɗan daɗi. Dama mutane ne ba sa son shan magani, amma ni da na ji canji zan sha magani wallahi. Ni kuwa Safna, ke ba za ki fito da miji ba? Kin san kuna gama exam yayanku zai iya haɗa ki da Safiya ya aura." "To ni anty na yi mai magana amma har yanzu shiru, ya ce shi ya fi son a yi bikin Disamba."
To, amma da ya turo iyayensa an san da maganar. Haka ne kam anty, don na san yaya zai iya zaɓo min wani wallahi. Haba dai, sai dai ba na raye, ke ma za ki samu naki mai tsadar mu sha biki. Haka ne anty, Allah dai ya zaɓa mana masu albarka. Kullum haka suke hirarsu, sai sun gama cin abincin dare sannan take tafiya. Bayan sun yi sallama ta dawo part ɗinsu ta ɗauko wayarta. Tana ɗauka ta kira shi amma bai ɗaga ba, ta kuma kiransa amma shiru. Hakan ya sa ranta ya ɗan ɓaci, don haka kawai ta kira Husna suka fara hirarsu. Yau kusan kwana 3 amma Kamal bai kira Safna a waya ba, kullum cikin kiransa take amma baya ɗauka. Hankalinta ya tashi sosai don bai taɓa yi mata haka ba. Bayan sun dawo daga makaranta ta cire uniform ɗinta, ta yi alwala, ta yi sallah, ta gama cin abincinta. Wayarta da ke kusa da ita ce ta yi ƙara, da sauri ta sake cokalin ta ɗauka ta kara a kunnenta ba tare da ta yi magana ba. Ɗayan ɓangaren ya ce, "Baby na, ya kike?" Shiru ta yi ba tare da ta yi magana ba har da mai da fuskarta ta shagwaɓa. "Baby na, ko fushi kike yi da ni ne?" Cikin sigar shagwaɓa ta ce, "Amma ka san tun yaushe nake kiran ka kuma na san kana gani ka ƙi ɗauka kuma ka ƙi kira na. Please sweetie, ki yi haƙuri kin ji? ‘Yan mata na, wallahi wayar na ajiye ta kuma na manta ban kashe ba. Please baby, I'm so sorry."
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni.